أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. To, ‘yan uwa musulmi ne, mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ina yi wa ‘yan uwana maza da mata, yara da manya, bakkan bakkan da wannan rana mai albarka, wacce rana ce mai ɗimbin tarihi, mai kuma daraja, mai muhimmanci ga dukkanin musulmin da yake nagari, bare kuma mumini. Saboda haka rana ce ta taya manzon Allah farin ciki ranar aurensa. To, muna taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam farin ciki, muna taya shugabar mu Sayyida Khadija salamullahi alaiha farin ciki, muna taya shugabar shugabanni Sayyida Zahra alaiha salam farin cikin auren mahaifanta. To, wannan rana ta kasance ne ranar 10 ga watan Rabiul Awwal. To, kasancewar yanayin lokutanmu, mun tsara za mu yi shi ranar 11. Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka sai ya saukan mana da karamarsa, aka yi ruwa, mamakon ruwa wanda har da ƙanƙara. Domin wa Allah godiya da wannan ni'ima da rahama da ya yi mana. Sannan shine muka ɗaga muka kawo yau. To, cikin ƙudurar Allah da iradarsa yau sai ya ba mu sarari, ya yarda mu yi. To, Allah muna gode maka kuma muna taya ka murna da wannan aure mai albarka. To, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halatta aure. Tabbas aure ba wajibi ba ne, amma idan aka yi shi kuma wajibai za su ɗori kan mutum. Akwai dalilai da yawa da suke sawa a yi aure. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ta'ala yake cewa daga cikin ayoyinsa ne ya sanya muku mate ku a tsakaninku domin ku samu nutsuwa da su. A wasu guraren kuma, a wani gurin kuma kai, Allah ta'ala yake cewa: hunna libasun lakunna wa antum libasun lahunna. Su sutura ne a gare ku kuma kuma sutura ce a gare su. To, Allah ta'ala ya yi girman kudura, domin babu wani gini da Allah ya yi shi a addinin musulunci wanda ya kai ginin aure. Domin da ginin aure ne ake samun annabawa, ake samun mursalai, ake samun imamai, ake samun ma'asumai, ake samun waliyai, ake samun muminai. Domin duk mutumin da bai kasance mumini ba, tabbas ba ɗan aure ba ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: Aliyu, ba mai son ka sai mumini, ba kuma mai ƙinka sai munafiki. A lokacin Larabawa, idan ana kokwanto na ɗa halaccinsa, shin ɗan halas ne ko ba ɗan halas ba, akan zo, Laraba sukan zo su ajiye shi a hanya. Idan Imam Ali ya zo wucewa, sai su nuna masa shi, su ce: "Kana son wancan?" To, idan ɗa ya ce: "Eh, ina son sa," to shi kenan, alhamdulillah, sai murna, shakku ya ƙare, ɗa ɗan halas ne. Amma wa iyazu billah, idan ya ce baya son sa, to rigima daga nan aka fara, domin ba ɗan halas ba ne. To, mu ne wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sa mu cikin 'ya'yan aure, ya sanya mu cikin halattattu, kuma ya sa mu cikin muminai, sannan ya sanya mu bugu da ƙari cikin masu farin ciki da farin cikin manzon Allah, kuma masu baƙin ciki da baƙin cikinsa. Wannan rana Allah ta'ala da kansa ya yi murna da ita kuma ya albarkace ta.
Sannan rayuwarsu gaba ɗaya sun koya mana tarbiyyar yadda za mu yi zamantakewa. Akwai abubuwa guda bakwai wanda su ne dalilan da suke sawa a yi aure. Dalili na farko shine alhifazu alil jil, kiyaye jil. Abin da ake nufi da jil shine sauyi da Hausa, shekara 33. Shine Malam Bahaushe yake cewa sauyi uku mai wuyar gani. 33, uku sau uku, kun ga 100 ba ɗaya. To duk wanda Allah ya masa arziki ga haka, to kaga ya yi wuyar ganin, tunda shekara 100 ba ɗaya ai sai mai rabo. To wannan shine kiyaye jil, ya zamanto an kiyaye shi ba ɓarna a wannan lokutan shekara kafin mutum ya kai shekara 30, Allah ya kare shi daga shiga ɓarna. Sannan baharatul jil, tsarkake shi jil ɗin, kamar yadda na bayani, jil shine shekara 33. To tsarkake shi, a tsarkake al'umma saboda gudun faɗawa fasadi, faɗawa wa iyazu billah zinace zinace ko ciye-ciyen haram. To shine Allah ya halasta aure don a kiyaye wa'annan abubuwa. Kamar yadda ya faɗa, dama za a samu sukuni ne a juna shi yin aure. To sai abu na uku, sai abin nan al usulul insanu ala darajatil kamal, shi mutum ya kai wata daraja ta kamala, ma'ana ya zama nutsatse, ya yi hankali. Sau da yawa iyayenmu idan suka ga mutum ya fiye rawar kai ko rashin nutsuwa, in dai shekarunsa sun ja, za a ce a yi masa aure ko ya samu nutsuwa. Sannan wusulihi ila sukuna, ya isa zuwa ga sukuni, kamar yadda Allah ya faɗa, ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai tarsikul muhibba alkhalisa, kiyaye soyayya da ya samun soyayya ta musamman keɓantacciya, domin soyayyar ma'aurata ita ce keɓantacciyar soyayya ta haƙiƙa. Shi yasa Allah ya ce ya sanya tsakaninsu mawadda da rahama, soyayya da tausayi. Abuwan shine tsayuwa domin kiyaye dokokin Allah, na shida. Sai na bakwai shine tsayuwa domin kare gariza jinsiya, ma'ana rayuwar aure. To wayannan abubuwan su ne guda bakwai wanda su ne dalilan yin aure. To Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta nuna mana yanda rayuwar yarinya take da rayuwar budurwa da rayuwar aure. Dama gaba ɗaya rayuwarsu darasi ce. A lokacin da Sayyida Khadija ta taso, duk Maka ba mai dukiyarta. Allah ya mata arziki na dukiya, kuma tana da kyautatawa, tana mudaraba da mutane, tana kyautata musu fiye da inda ake zato. Ta kasance mai dukiya mai karamci, mai dukiyar da ba ta ƙarewa. To a lokacin da Sayyida Khadija mutane suka yi cakanta, kuma ta kasance mai yawan karance-karancen Injila da Zabura da Attaura. A ciki tana ganin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai take ta sansa, take shauƙin soyayyarsa, saboda yadda take jin karance-karance, take karanta yadda ake siffanta shi, kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana Injila, Alƙur'ani yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Allah yana faɗa an yi bisharar manzon Allah a cikin Injila. To haka nan Sayyida Zulaiha, lokacin da soyayyar Annabi Yusuf ta kama ta da ganin shauƙin sansa, ta yi masa kamar yanzu inda mawaƙa suke faɗa, ta yi masa mugunta, ta yi mara ƙeta. To da ta zo ƙarshen rayuwa, sai yake tambayar ta, take neman ta ba shi haƙuri abin da ta yi masa, ta tsufa. Sai yake cewa, me ya ja hankalinki kika aikata abin da kika aikata? Sai take cewa, wallahi kyanka ne da kyawawan ɗabi'unka ya ja hankalina. Sai yake cewa, ashe da za ki ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da sai ki ɗimauci, ba sai irin yadda za ki ba.
Sai take ce masa, shin yanzu akwai annabin da zai kai ka kyawawan ɗabi'u ko ya fi ka da kyau? Sai ya ce akwai, shine shugaban annabawa, shine shugabanmu, komai nawa ba komai ba ne ba a gabansa. Sai soyayyar manzon Allah ta kama ta da shauƙinsa. Nan take Allah sai ya mata tagomashi, aka mai da ita yarinya azra wacce ba ta tsufa. Sai aka aura mata shi, ta aure shi, ta yi rayuwa. Saboda haka soyayyar manzon Allah ba abin da ba ta kawo wa mutum na alkhairi, tana ba shi kariya, tana biya mar buƙatu. Saboda haka ƴan uwana, mu riƙe soyayyar annabi da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala. To sai ya Khadija tana karanta wa'annan, shauƙi yana kama ta. Wata rana sun zo suna biki, ‘yan mata suna gaɗa, sai wani saurayi kyakkyawa sai ya zo yake cewa da su, ya nemi musu albishir da a wannan ƙarnin shugaban shugabanni zai rayu. Saboda haka ku yi ƙoƙari wata a cikin ku ta mallake shi. Duk wacce Allah ya mata arziki ta mallaki wannan shugaban annabawa, shugaban halittu, to za ta samu rabauta. To a ko'ina ba a rasa wawaye, sai yaran nan suka kama, 'yan matan nan suka kama jifansa, suna cewa ina ka ga namiji a nan? To sai ya da Khadija sai ta rufe idonta ta ce wannan su'ul adab ne, su bari. Da yake mai faɗa a jice shi kuma sai ya ɓace ma. To sai ta riƙe wannan a ranta, ta ƙara tunawa da wannan karance-karance da take yi a cikin littattafan annabawan baya. Dama sun kasance suna bin addinin Annabi Ibrahim. Shikenan sai da Khadija shauƙi ya kama ta, take ta san ina ma a ce za ta kasance matar wannan bawan Allah. To falamma sami'at Khadija min al-ahbar wal ruhban wal kahan wa ma sami'at min al-quraishi ma yadhkurunahu min al-ayat. Lokacin da Sayyida Khadija ta ji malaman Yahudawa da malaman Nasara da abubuwan da wannan matan Qurayshawa da mutanen al'ummar Qurayshawa suke labari na ayoyi da suka faru a haihuwarsa, falatta bihal shauqu, sai shauki ya kama ta. Sai take cewa sa'idat man takunu li Muhammadin qarina, lallai duk wacce ta auri wannan Muhammad to ta samu sa'ada, ta samu rabauta, ta kera sa'a. Take ta burin ina ma a ce ita ce, ina ma a ce ita ce. Walajja biha shauqu, sai sauƙi ya kama ta. Wazdada biha alwajdu, sauƙin yake ta daɗa ƙaruwa a zuciyarta, tana ta kyakkyawan fata. Don kuma ga Ƙuraishawa, duk wani mai faɗa a ji na lokacin Ƙuraishawa ya nuna yana santa, da masu mulki, da masu sarauta, da masu dukiya, da duk wani ɗan gata sun zo suna santa. Sai ta nuna mana tarbiyya. Ina 'yan matanmu, yanzu za mu ji yadda ta nuna tarbiyya da yadda ya kamata mutum ya yi. Kar ki nemi zaɓin kanki ko ki ce ke sese ne, ki nemi bawan Allah, ki bi tsarika, ki nemi yardar Allah, Allah ya zaɓa miki. Sai ya Khadija da ta ji wannan suna ta cewa suna santa, fa ba'asat ila ammiha fa qalat lahu ya am uridu an atazawwaj wa lam adri biman yakunu. Sai ta ce ya ammina, ina so zan yi aure, amma ban san wane zan aura ba. Wa qad kathura alayya nasu, kuma mutane sun min yawa. Shikenan sai amin nata ya ce ya Khadija, ala u'allimuki bi hadisin gharibin wa amrin ajibun, shin bana baki labarin wani hadisi mai girma ba, mai daraja, mai ban mamaki? Sai ta ce wa ma huwa ya am, menene wannan hadisin ya ammi? Sai ya ce mata indi kitabun min ahdi Isa fihi qalasimun wa azaimun, ina da littafi na alkawarin Annabi Isa, kamar hatimi ko littafinsa dai muhimmi na Annabi Isa. Dama gidansu ba jahilai ba ne ba. Sai ya ce mata aqsimu fiha ala ma'in fa ta'khizinihi wa taghsilina bihi.
To zan miki tofi na wannan hatimin na Annabi Isa, sai na baki, sai ki je ki wanka da shi. Kaga kamar ta je neman shawara ne gurin amminta. Take cewa ina so zan yi aure kuma ban san ya zan yi ba, ga mutane sun zo sun min yawa, ni kuma zuciyata wa qalbi la yaqbal minhum ahada, zuciyata bata karɓi ɗaya daga cikin su ba. Kamar ta je tana nufin ya za a yi, ko a mata istihara ne ko a bata shawara ya za a yi da wannan lamarin. Shine sai yake gaya mata haka. Sannan sai ya ƙara da ce mata ثم اكتب عليك كتابا فيه كلمات من الإنجيل وكلمات من الزبور. Sannan zan miki rubutun wani rubutu, daga ciki akwai wasu kalmomi a cikin Injila da wasu kalmomi a cikin Zabura. Fatad'ihi tahta ra'siki, sai ki sanya shi bayan kin yi wannan wankan, sai ki sanya shi a ƙasan fulan ki, sai ki kwanta. Sai ya da Khadija salamullahi alaiha sai ta karɓa, ta je ta yi wannan abin kamar yadda ya gaya mata. To ta kwanta barci, sai ta ce tana yin baccin nan, sai ta ce sai wani mutum ya zo min, la bi tawil shahid wala bil qasirin labi, shi ba mai tsaho ba wanda ya faifaye, kuma ba gajere ba wanda ya faifaye. Ta ce baina katafaihi alamatun, a tsakanin kafaɗinsa akwai wata alama mai kyakkyawa, mai hasken fuska, mai daidaitacciyar fuska, mai gashi a daidaice warawara, mai hasken fuska, mai zagayayyen ido, farin idon fari ƙal, baƙin baƙi ƙirin ya zagaye idon, sannan mai kewayayyiyar gira, mai siffa dai mai kyau. Ta ce yana kan wani doki, shi kuma dokin an yi wa linzaminsa ado da sarƙar zinare, sannan sirdin an masa ado da duk wasu abin ado, gwalagwalai, azurfa, zinare, zabardaji, murjani, duk wani abu dai na ado, lu'ulu'u, an yi ado akan wannan sirdin da yake kai. Ta ce to a samansa kuma akwai girgije ya ne masa inuwa, ya hana shi rana ba ta zo gare shi ba. Shi kuma dokin cikin nutsuwa kyakkyawa yana kallon ƙasa, inda idonsa yake kallo nan yake taka ƙafarsa. Ta ce sai ta farka, sai shauƙi ya kama ta, farin ciki ya ishe ta, daɗi ya ishe ta. To kaga nan ma sai ta ba mu tarbiyya. Da ta farka ɗin nan ta ji shauƙi, ta ma kasa bacci, kawai sai ta kama addu'a, tana ta addu'a, tana roƙon Allah ya sada ta da alkhairin da yake tare da wannan bawan Allah da ta gani a mafarki. Shikenan mai ruwaya ya ce gari na wayewa sai fassarar mafarkinta ta samu. Da sassafe sai ga da Abu Talib ya tunkaro, ya taho gidan. Sai haske ya hasko, sai ta ga kamar rana. Sai ta kiran bawanta Maisara, ta ce ya Maisara, ya aka yi ba kai mana sa mana labulen da zai mana shamaki da rana ba, ga rana ta hasko mu? Sai ce ya shugabata, lokacin rana bai yi ba, safiya ce. Ta ce to ka leƙa waje ka gano, akwai abin da yake faruwa. Saboda hazima ce, tana da ƙwaƙwalwa. Da ya leƙa sai kenan sai izo yake ce mata ai da Abu Talib ne da tawagarsa irin su Abbas sun taho, suna neman izinin su shigo. Shikenan sai ta ce ka yi musu izini. Da aka yi musu izini suka shigo. A nan ma sai da Abu Talib ya nuna mana tarbiyya, ya nuna iyayenmu maza yadda za su gudanar da rayuwa da 'ya'yansu maza matasa. Sai wannan zuwan da iya zo ne ya nema wa shugaban halitta mudaraba da shi da Sayyida Khadija. Ya zama saurayi, zai yi ƙoƙari ya sada shi da abin da zai ringa yi. Ya zo neman izini a gurin Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Da suka zo aka fara magana yarjejeniya, sai ta duba ta duba bata gan shi ba. Sai ta ce aina Muhammad, ina Muhammad yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Sai da Abbas ya ce bari na je na taho da shi. To tafiyar tasa, ruwayar taka suka so biyu. Kaso na farko Aka ce da ya tafi neman sa, sai ya tafi wajen Ka'aba, sai ya tadda shi tsakanin muƙama Ibrahim da Ka'aba, yana ta'aqibat, yana sujuda da ruku'u, ya ɗago yana addu'o'i. Sai kuma nan ga wata ƙatuwar mucijiya da ganye a bakinta, haka tana wa shugaba firfita. Sai Sidi Abbas ya ji tsoron mucijiyar nan kar ta cutar da shi, sai ya kai mata hari, sai ta iyo kansa, sai ya ja da baya. Ya kuma kai mata hari, ta kuma iyowa kansa, sai ya ja da baya. Daidai lokacin da manzon Allah shi kuma ya gama addu'o'insa, fatabassama Rasulullah, sai manzon Allah ya yi murmushi, ya ce, ya Abbas, ka ƙyale shi, ba mucijiya ba ce, mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah ya zo yake mun gadi saboda harin makiya. Sai macijin ya ɓace. Da ala Muhammad wa ali Muhammad. To sai ya kama hannunsa suka tafi. Ruwaya ta biyu kuma sai aka ce sai ya je kogon Shira, ya je neman sa, sai ya tadda shi yana kwance da wani katon kumurci ya kewaye shi. Sai ya kai wa kumurcin nan hari, sai ya iyo kansa. Da ya kuma kai mar hari, da ya iyo kansa, sai ya faɗi. Sai ya kwalla ƙara ya ce, ya bi ammi adrikni, ya ɗan Amina, ka kawo min ɗauki. Sai manzon Allah ya farka, sai macijin ya ɓata. Sai yake cewa, wannan wanda irin maciji ne? Kaji kaji, na zo na tarar da shi, nake gudun kar ya cutar da kai, na kai mar hari ya biyo ni. Shine sai nan ma yi murmushi ya ce da shi, ai ba maciji ba ne, mala'ika ne shi ma ya zo yake gadi na. To dai kowace dai almuhim shi manzon Allah daman masu gadinsa Allah ne da mala'iku da Sayyida Khadija. Shikenan ya kamo hannunsa suka taho. Da suka zo, yana dosowa sai annurin manzon Allah ya daɗa haske gida. Kamshi, duk wani abu na karama gida ya daɗa ƙarawa da walwali. Yana zuwa farin ciki ya ishe ta, ta ce, wallahi hada huwa, wannan shine wanda na gani a mafarki. Shauƙi ya ishe ta, farin ciki ya wadace ta. Shikenan daman ka'idar Allah ne, in dai zaka so annabi zai mata goma shi da abin da ba ma ka zato. Shikenan Sayyida Khadija aka shirya yarjejeniya, aka zo ranar tafiya, sai ta matsa kusa da shi, sai ta ce da shi, ya shugabana, wallahi kai annabi ne daga cikin annabawan Allah, domin na karanta a littattafan da suka zo wa annabawa na baya, na karanta siffofinka, na yarda da kai, na yi imani da kai, kuma zan ma biyayya har sai Allah ya yarda da ni.
Haƙƙi Sayyida Khadija.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Suka ce, ya shugabana, zan ɗebo ma kaya, kun ga farkon kyautarta da shi kenan, wanda za ka sa ka tafi wannan tijara da su. Sai dai ban sani ba ko za su yi kaɗan ko yawa. Sai ya ce, ai shi kuma annabin rahama kaya ba sa mar kaɗan, ba sa mar yawa, komai yasa zai daidai da jikinsa. Ta ɗebo masa su da yawa. Wannan shine muka sunnanta mu ma wa mazajen mu kyauta a ranar bikin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Ta bashi, sannan ta karanta wa wannan wanda za ta haɗa su da su shi su Maisara, ta ce, wannan shugabana ne, shugaban ku ne. Kada wani ya ɗaga muryarsa sama da ta manzon Allah, kuma ku yi mar biyayya, ku bi shi, ku kyautata masa. Suka bi, suka yadda, suka amince. Sai aka ce a ɗauko masa raƙumin da zai hau. To wanda ya tafi ɗauko raƙumin, sai ya je ya ɗauko wani taurarren raƙumi gaddamamme ƙato, da kyar aka jawo shi ana ta ƙiƙiƙaƙa da shi. Yana fitowa da shi, sai Sayyida Khadija ta ce masa, ka rasa raƙumin da za ka ɗauko masa sai wannan? Sai shugaba ya ce a ƙyale shi. Ya je ya shafa wuyansa, nan take raƙumi sai ya sunkuya yana sumbantar ƙafar shugaban halitta. Ya ce, wallahi wannan shine shugaban halittu, shiriya tana tare da shi, saboda haka ni na bi, na sallama ya shugabana. To take sai matan da suke gurin suka ringa cewa, haza sihirun mubin, wannan sihiri ne, ya za a yi raƙumi ya yi magana? Dandanan sai da Khadija ta zo ta ce musu, la, wannan ba sihiri ba ne ba, wannan mu'jiza ce ta annabta.
To, aka yi dai haka, wanda suka yadda sun yadda, wanda ba su yadda ba ma dai abin da Allah ya zartar ba fashi. Aka tafi, kasancewar yanayin dare ba kuma wannan labarin shi ma yana da muhimmanci tun da asalin yadda aka yi kafin haka. To, kamar yadda muka sani, soyayya walƙiya ce. Da yawa ana cewa Sayyida Khadija ita ta so manzon Allah, sun so juna. Ya so ta, ta so shi. Da ya tafi yana shauƙinta, tana shauƙinsa. Saboda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa warzuqtu hubbi Khadija. Allah ya mun arziki da son Sayyida Khadija. Ita ma nan farin ciki ya ishe ta da jin daɗi. A taƙaice dai aka yi aka gama, aka zo wajen ɗaurin aure. A lokacin da matan Qurayshawa suka ji komai ya kankama za a yi aure. Fajar na hawa qulna laha khadabaki ashrafu Quraysh wa umara'ihim falam tatazawwaji ahadan minhum. Kuma wannan manya-manya a Qurayshawa sun nemi aurenki da shugabanni masu kuɗi, baki auri kowa daga ciki ba. A nan sai hassada da baƙin ciki. Sai suka ce fatazawwajti Muhammad yatima Abu Talib faqiran, can da bakin su, la mala lahu. To, za ku ji yadda aka raba amaloli a lokacin bikin da lokacin walima. Sai suka ce sai kika auri Muhammad marayan Abu Talib, fakiri a bakinsu, la mala lahu a bakinsu. Shikenan aka zo, ita dai bata saurare su ba, su suka yi asara, dama su suke cin arzikinta. Da suka yi hijira, suka rabu da ita, suka yi mata ƙaura, suka gaya mata maganganu, ita ko a jikinta, ita dai shugaba take so. Shikenan shine sai kuma hassada, sai aka fara cewa ai bazawara ce, ai ta aure. In ji su shugabannin da suke masu kuɗi na lokacin da masu kuɗaɗen da suka so ta, haushin rashi, sai suka ringa ta faɗar cewa ai bazawara ce, ai ta auri wani ɗan ƙauye, ai kaza kaza. Wannan gurin kus. Sayyada Khadija shugaban shugabanni ce, ko a gurin a lokacin kaf Maka babu mai kyan gidanta. Sayyada Khadija aka zo ranar ɗaurin aure. To, bayan si da Abu Talib ya yi huɗuba mai tsahi, sai ya mata sadaki. A faɗar ruwayoyi sun faɗi, sun an faɗa da yawa kashi-kashi. To, amma wannan ruwayar da za mu yi da magana da ita a nan shine sai ba da sadaki asharatu uqiya wa nashin. Abin da ake nufi da uqiya shine dirhami 40, nashin kuma dirhami 20 ya bayar, da raƙuma 1000 a ɗaurin auren. Raƙuma 100 afuwan na ɗaurin aure. Wannan duk sadakin si da Abu Talib ne ya bayar. To kuma sai manzo shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda tsananin san da yake mata da kuma ganin mace ce wacce ta kai isa, ta isa, mace mai daraja mai girma, sai ya ce to shi kuma wanda ake cewa talaka, sai ya ce shi kuma zai ninka wannan sadakin, don wannan sadakin na 'yar gata ne a lokacin. Ya ce zai ninka shi sau 19, sai a haɗa sau 20. Haka aka yi wa Sayyida Khadija sadaki. Muhammad wa ali Muhammad. Aka yi wannan sadaki, bayan an gama aka sha shagalin biki. An yi biki mai amsa sunan biki, mai shagali, an nuna arziki, an nuna inda ake arziki ba a tsiya. Duk ruwa ya cewa annabi talaka ne, ba a yi abin arziki ba, don akwai wani malami ma tur da bakinsa da yake cewa wai matasa idan ba su da kuɗin aure su auri wacce ba sa so, idan ya so in suka samu kuɗi sai su auri wacce suke so. Can da bakinsa ya ce haka shugaba yi, wallahi ƙarya ne. Annabi ya so Sayyida Khadija kuma ya nuna mata bajinta ta soyayya. Za mu ji yadda suka yi rayuwar auren. Aka yi wannan shagalin biki, Sayyida Khadija walimar aurenta, mai ruwaya ya ce ba wata ɗaya ba, ba kwana ɗaya ba, ba sati ɗaya ba, ba wata ɗaya ba, Sayyida Khadija sai da aka yi rabin shekara kullum ana walima.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Duk wani nau'in abu da Allah ya halatta a ci sai da aka yanka dubu. Tun daga kan raƙumi har zuwa kan salwa, Ita ce ƙaramar ƙarama a haka dai a iya fahimta ta tsuntsu. To komai sai da aka yanka dubu, aka yi wata 6 ana shagalin walima. An ba mu darasi, walima tana da mahimmanci a lokacin aure, ta fi komai mahimmanci. Saboda haka aka yi wannan shagalin. Wannan kuma shagalin da aka yi, Sayyada Khadija ita ce ta ɗau nauyi aka yi ta wannan walima. To, laqad tamma zawaj, aure ya kammala. فطلبت خديجة من محمد أن ينتقل إلى بيتها ليعيش معها معاشرة زوجية. Sayyada Khadija sai ta nema daga gurin shugaba cewa ya taso ya dawo gidanta domin su yi rayuwa ta aure. Shikenan, lokacin da Annabi ya amince, fi zalikal baiti as-sa'id, a wannan gida as-sa'idu. To kalmar as-sa'idu kalma ce ta albarka, ta yalwa, ta abin da yake mai girman daraja. A lokacin kaf Maka wallahi ba mai kyan gidan nan, domin kyamaren gidan an yi su ne da zinare kalar kore. Abubuwan da ake sakala ƙofofin kamar sakata su kuma da azurfa. Duk Aljaziratul Arab babu mai kyan gidan. Ya dawo. To wannan abin da ake nufi gida a sa'idu, ko a lahira mutane sun kasu kaso biyu. Akwai as-sa'idu yan aljanna, kun ga gidan Sayyida Khadija dan aljanna, dan cikin gidan aljanna ne. Sannan akwai ash-shaqiyu, dan wuta. Iyayenmu kakanni suna kuskure da zaki ga in suna wasa da yaro sai a ce shaƙi yayi kaza. To gaskiya mu kiyaye, shaƙi dan wuta ne, Sa'idu kuma dan aljanna. Allah ya so sunan kakana Sa'idu, sunansa Alhaji Sa'idu. Yawwa, to shine ashara fi zalikal baiti bainal muhabba wal wafa. Sun yi rayuwa tsakanin soyayya da cika alkawari, cika alkawarin zama a lokacin wadata da lokacin babu, al'usra war raha, lokacin sarari da lokacin da babu. Ta koya mana yadda ake zama, ta koya mana yadda ake yi. Fa innahu a'zamu baitin yubna ala sathi hadhihi al-ard, saboda wannan gida shine mafi girman gidan da aka gina shi a wannan doron ƙasa. Kamar yadda na faɗa, kyamaren gidan da ganyen zinare aka yi su. Suka yi wannan rayuwa. Laqad jassadat Khadijatu khalqul mar'ati al-mithaliya. Lallai Sayyada Khadija salamullahi alaiha ta matsala mana, jassadat, masalat, ta matsala mana yadda ake zamantakewa a cikin gida, fi alaƙatiha ma'a zawjiha, da alaƙarta tare da mijinta. Sayyada Khadija karima, latifa, radiya, mardiya, sayyida, marmuka, hazima, khalisa, mu'mina. Sayyada Khadija ta koya mana ta so Annabi sanda duk halittu ba su yi masa ba a wannan lokacin. Ta karrama shi, ta girmama shi, ta daraja shi. Da kanta take ɗaukar abinci duk a inda yake ta je ta kai masa, na safe ne ko na rana ko na dare. Ta ba shi kariya, ta ba shi kiyayewa, ta nuna masa lubayya, ta nuna masa soyayya a cikin gida. Sayyada Khadija salamullahi alaiha ta masala mana yadda ake kyautata wa mace ta hanyar lafazi, ta hanyar aiki, ta hanyar furci. Duk lokacin da shugaba ya fita waje aka ɓato man rai, yana zuwa da ya kalli Sayyida Khadija an gama, ya sai farin cikinsa ya sauka. Kuma mijin ya gaya mata cewa wane ya mun kaza, ko kuma a fitan nan tawa an ɓata min rai, za ta yi tir ta Allah wata rai da wanda ya ɓata wa shugaba rai. Kuma ka'idar Allah ne, duk wanda ya so annabin rahama sai ya ɗaukaka. Sayyada Khadija, saboda kyautatawa annabi da take, ta yi masa volunteer na dukiyarta, ta masa, ta kyautata duk abin da shugaba yake so da dukiyarta, ta yi amfani da shi. Shugaba akwai kyauta, da dukiyarta ake kyauta, ake sadaka, ake karrama ɗan adam.
Wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da ya ce addini ya kafu ne da abubuwa uku, kuma duk abin da zai kafu dama yana buƙatar abu uku. Abu na farko kuwa siyasiyya, abu na biyu kuwa maliyya, abu na uku kuwa askariya. Sai manzon Allah yake cewa Sayyida Khadija, abu na farko wanda ya bashi kariya shine Sidi Abu Talib alaihi salam. Sannan sai Sayyida Khadija alaiha salam da dukiyarta, sai shugaba jagaba, farin cikin muminai, shugaban muminai, sarkin adalci, Imam Ali, wanda ba a isa a kawo shugaba raini ba matuƙar Imam yana kusa. Yanzu na ji masu waƙa suna cewa ba a taɓa kai wa shugaba raini ba, Ali bai sheƙe mutum ba. Saboda adalci na Imam Ali, idan ya zo yana suna wannan mubaraza da mutum, yana kallon sa har tsatsansa. In ya ga a cikin tsatsanka, ƙarshen ƙarshen tsatsanka za a samu mumini, sai ɗan ma rauni kawai ya wuce. In ko har ka ga Imam ya sari mutum, to duk ire-iren su tsinannu ne. To shi kuma ya ce da ƙarfin takobinsa. Sayyada Khadija salamullahi alaiha, manzo shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi sallah, in ji wani mai ruwaya ya ce ya yi sallah ranar Litinin da azahar, ita kuma aka yi ta la'asar da ita. Sayyida Khadija ta tsayi a kusa da manzon Allah lokacin da tsanani ya fara tsananta a gare shi. Sun yi rayuwa ta karamci, ta adalci, me shi ce ta auri me shi. Lokacin da me shi nasa ya ƙare, sai da Abu Talib ya bashi nasa. Da ya ƙare, ta ɗauki dukiyar ta kacokaf ta bashi, dama ta ce ta wace taka ce, bata taɓa canja masa ba. Bata taɓa canza masa ba. Manzon Allah yana begenta, yana yabanta, yana santa. Har yake cewa warzuqtu hubbaha, na an azurta ni da soyayyarta. Wa kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yubadiluha mashairil hubbi, ya kasance yana mata musanyan soyayya da waƙe, da waƙe na soyayya, yana yi mata waƙe na soyayya. Saboda haka ya nuna mata ƙauna, ya nuna mata soyayya. Sannan mafi yawan shahararrun bayanan manzon Allah yana cewa inni la uhibbu habibuha, inni la uhibbu habibuha, lallai ni ina son mai son Sayyida Khadija.
صلوات على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuma mun ga ƙarfin soyayyar Annabi ga Sayyida Khadija da bayan ranta ma ya girmama waɗanda suke santa. Saboda haka in ne mana albishir, duk wanda ya so Sayyida Khadija, manzo zai so shi. Saboda haka mu dage, duk abin da kake nema kake buƙata, to ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai farin ciki da farin cikinsa. An yi rayuwa ta soyayya. Saboda haka ina jan hankalin 'yan uwana da mu kasance masu maimaita soyayya a cikin gida, masu sabunta soyayya a cikin gida, masu karrama juna. Sayyida Khadija ta so Annabi, Annabi ya so ta. Sun yi soyayya, kalaman soyayya suna ɗamfara kamar noti ne na soyayya. Ba a tsufa da soyayya, domin mai faɗi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya saka soyayya da tausayi. Saboda haka ‘yan uwana mata, mu yi ƙoƙari mu nuna wa mazajenmu soyayya fi sabilillah, lillahi billahi fillahi. Sannan ‘yan uwana maza, ina ba ku shawara da lallai ku nuna mana yadda Annabi ya nuna Sayyida Khadija. A ringa kalmar soyayya a cikin gida. Kuna ji manzo yake cewa inni la uhibbu habibuha. Duk mutumin da za a ce ina son mai son ka, to san da ake marfa ya kai ya kawo. Sannan wata rana Shek Tura irin wannan zamantakewar ya yi jawabi, ya yi jawabi, sai ya ce to duk wani namiji a nan ya kira wanda matarsa bata zo ba, ya kira ya tura mata kalmar "I love you." Saboda haka duk wanda Allah ya ma arziki da mata, idan ya koma gida Dan Allah ya gaya mata kalmar "I love you" bisa umarnin Sheikh Turi. Saboda haka su kuma mata a lokacin da ya gaya musu, suka mazaje suka faɗa, yawanci to ba a saba ba. Mutane sai suka ringa mamaki, kina gida kawai mutum ya turo miki text, "Assalamu alaikum, gani nan na kusa zuwa, I love you." A gode. I love you. Sai a ji bambara kwai. Akwai wacce ta ce ma anya wani ba makuwa i ba. Zai tura wasu, wata ya turo mini. To saboda haka idan aka turo miki ko aka gaya miki kalma "I love you", ke kuma sai ki ce "I love you too." Saboda haka wannan wallahi soyayya Allah ne ya saukar da ita. Sannan kuma mumini aka umarni da su yi soyayya zamantakewa, muka bari arna suka ebe. Idan aka zo ana soyayya a cikin gida sai a ce barikanci, kuma wallahi addini ne. Akwai hadisin da aka ce duk gidan da ba a sumbantar mace sau 70 ba soyayya a gidan. To in abin haka ne sai in ce to Allah ya gyara. Masu shekara 30, 30 da wani abun, 20 da wani abun, to sai a gyara. Sunna ne, sunna ne. Wani hadisin ma wallahi sau 100 ya ce. Saboda haka idan an canja to kowa ya canja. Ke sister, kar ki ga brother ya canja ki ce ai ba da ke ike ba, to ke ce sabuntawa aka yi. Soyayya ake so a jaddada, domin da soyayya ne ake haifar 'ya'ya na gari, da soyayya ne ake haifar 'ya'yan da suke son Allah, suke son manzon Allah, suke koyi da annabin rahama. Saboda haka a sabunta soyayya, a dawo da ita. Wayanda kuma suke matasan aure, to insha Allah dama ana yi tun ana 'yan mata, to sai a sabunta a daɗa ci gaba da yi. Musulunci ne ya kawo, musulunci ne ya kawo soyayya. Saboda haka ko ka gaya mata, domin mata kalmar "I love you" tana ratsa musu ƙwaƙwalwa. Ko ka ce "ina son ki", wannan kalma ce mai tsada a gurin mace, kalma ce mai tsada. Sannan idan kuma an zo kai mai gida an nuna ma soyayya ko an ce ma "I love you", kaka ce kin ji wani abu bambara kwai, da ba yi min kike ba sai yanzu. To ana so duk lokacin da mutum ya ji gyara ya gyara, a ɗau gyaran. Shine fa koyi da wanda kake so. Akwai son masu wani cuta ko? To muna son annabi, muna bin sa, muna so kuma ya so mu. Saboda haka manzon Allah yana karrama mata. Malama Maimuna tana faɗa mana yadda Sheikh Turi yake karrama ta, yake girmama ta. Gaskiya tana shauƙinsa saboda kyawawan ɗabi'unsa. Sannan muna gani a gurin Sidi Zakzaki, Sayyid Hafizahullah yana nuna wa Matsi da soyayya, magana ta gaskiya. Yana nuna mata soyayya. Akwai wani ɗanmu da yake a airport, yake gaya mana cewa wata rana sun dawo daga Iran, suna saukowa daga jirgi ta miƙa mana jaka, ya karɓa. Shugabanmu fa ya karɓi jakan ya rataya saboda girmama ta. Saboda haka gaskiya ka'idar mace 'yan lallabawa ce, ka'idar mace gimbiya ce, ka'idar mace sarauniya ce. A girmama mu, a karrama mu, a tattala mu. Akwai hikimar Allah da duk sanda zai bada mutum karramamme sai ya bada mace. Saboda haka arziki ne na mata, kamar yadda Allah ya ce hunna libasin lahunna wa antum libasin lahunna. To sutura ce, sutura ce Allah ya suturta juna. Akwai sutura ta ado, akwai sutura ta mutunci. Na? Ok, to za bari in takaita haka ko? Kasancewar lokaci, sauran bayani ɓangaren mata za mu yi zama mu da mu a junanmu, amma don Allah brothers, duk wanda ya ga sister ta canja ya ce mata barakallahu fiki.
Kar a yi gwaliya, kar a gwale ta ce ai da ba yi kike ba, yanzu kuma me kika gano? To ta gano yardar Allah ne a cikin I love you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya albarkaci wannan taro. Allah Ubangiji ya albarkaci duk wanda ya zo alfarmar Sayyida Khadija. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na gari. Allah Ubangiji ya auren mana da 'ya'yayenmu maza da mata. Allah ya ba su kowanne, Allah ya ba shi kuɗinsa. Allah ya sa albarka a zamantakewarsu. Allah ya sa mai rayuwa irin ta shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da matayensa na gari, ummahatul mu'minina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.